Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, buwaye gagara misali, mahaliccin sammai da ƙasai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Aminu mai aminci amintacce, farkon ƙaga ƙarshen aike, cikamakin annabawa, fiyayyen manzanni, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya waɗanda suka bi tafarkinsa suka ba da gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Sanadin Boko, littafi na bakwai. Littafin Hajiya Halima Abdullahi ta rubuto muku shi, ni ko na kuɗin Hamza mai koyon karatun Hausa da sanin harshen Hausa na karanto muku shi. Idan ba ku manta ba, a littafin da ya gabata mun tsaya ne inda Munir ya kai kukan shi ga iyayen shi kan ya ga wani yaro mai kama da shi. Allah ya kai mu gobe, ni da kaina za mu je gidan. Hakan kuwa ta faru. Da misalin ƙarfe 10 na safe Munir da dadinsa suka yi sallama a ƙofar gidan baban Hafsat. Dama baba yana zaune ne a inda ya yi sallar walaha, bai ma tashi ba. Wannan kenan ƙarshen darasinmu da ya gabata kenan in ba ku manta ba. To yanzu za mu ɗora daga nan wajen. Baba ya dogara ya fito bayan sun gaisa, ya ce dama ya zo ne da batun yaro wanda ‘yar shi ta haifa. Baba ya ce, ban gane maganar ka ba. Munir ya ce, baba, baka gane ni ba, ni ne fa Munir, saurayin Hafsat, kuma ɗan da ta haifa nawa ne, shi ne na gan shi a gurin bikin nan. Dadi ya ce, duk abin da aka kashe ni zan biya, mun zo ne a bamu yaron ɗin, mu sulhunta a bamu yaron. Ran baba ya yi mugun ɓaci, zuciyarsa kuma ta cika kamar me ta yi baƙi. Duk yadda suke so, lallai akwai matsala a lamarin. Tun farkon matsalan, saboda kawo cuta da cin zali, suna takama da kuɗi, shine za su ɗaure ma yaron su gindi yayi wa yarinya mugunta. Baba ya ce, gaskiya ni ban san da wannan zancen ba, ‘yata kuma ba a nan garin take ba ma, a Kano take. Sannan ɗan da kake magana yana nan da ubansa. Dadi ya kalli Munir, to kaji Munir fa ya rikice, Dadi, yaron nan ya yi kama da ni sosai. Baba ya ce, oho, wannan ita ce hujjarka kawai? Nan gaba wannan ba hujja ba ce, don haka sai ka kula, don ni ma nan da ka gani na sha ganin masu kama da ni sosai, da duka sai na bi su. Na sha ganin masu kama da ‘ya'yana, su ma na bi su in ce ‘ya'yana ne mana, masu kama da ni kuma in ce ‘yan uwana ne mana. Dadi ya ce, to wai yanzu ina yaron yake? Baba ya ce, sun tafi gidansu sai an jima. Ya nufi gida. Dadi ya hau Munir da faɗa wai ya musu ƙarya. Suka shiga mota suka tafi. Shi dai Munir ya tabbatar ɗan shi ne, kuma zai bi ta kowane hanya, zai bi diddigi ya amshi ɗansa. Ya limshe ido yana tuno kyakkyawan fuskan yaron nan mai matuƙar kama da shi, mai cike da wayo da dabara gami da lafiya. Momi ta yi jigum da jin cewa zancen ba gaskiya ba ne. Ta ce, ina ce son yara ne yake saka haka Munir, to ai shi kenan. Munir ya ce, ni dai na san ɗana ne, kuma zan bi diddigi har sai na samo gaskiyar lamari. Dadi ya ce, idan ka je ka jawo ma kanka wata rigima kuma wallahi kar ka ce ban maka ba, kai za ka kwana ciki, ba ruwana. Mom ta ce, kai dai ka bar shi kawai, za mu san yadda za mu. Mom kuwa ta ce, ka bar shi mana kawai, ai ya san nashi ne tun da ya faɗa. Ta kalli Munir ta ce, to kar ka damu, ka bi diddigi, za mu ɗauko lauyoyi. Munir ya ce, yauwa Mom, don Allah ki tsaya mini, don kuwa ni na san yaron nan cewa yaron nan nawa ne. Ta ce, kada ka damu, kai dai ka bi komai a sannu. Ya miƙe ya fita. Dadi yana ƙara jaddada musu cewa shi ba ruwansa, kasancewar duk abin da suka jawo ya rage nasu. A ɗaya ɓangare kuwa daga cikin labarin Sanadin Boko, kasancewar ban samu bacci ba sai ya zama na makara. Na yi sallah ne tare da shirya Shaddad. Kazar jiyan nan ne na bashi da milik ya ci ya ƙoshi. Sai ga yayan su Rahama ya yi sallama. Na sa hijabi na fita muka gaisa, ya ce Shaddad ya fito zai kai su makaranta shi da ‘ya'yansa. Dama mama ne ta ce mini shi yake kai su, duk da cewa ba makarantar su ɗaya ba. Muka gaisa suka tafi. Na shigo na gama ‘yan gyare-gyare na, na yi wanka. Ankon bikin Rahama ne na sa wadda ya shigo da sallamar shi, hannuwansa ɗauke da ledodi farare guda biyu.
Na fito da sauri na amshe su tare da ce masa sannu da zuwa. Ya ce yauwa, sai ya sake fita. Yana fita kuma ya sake shigowa ɗauke da buhun shinkafa. Hakan ya dinga shigo da kaya, ina ta masa sannu da zuwa har ya gama. Na shimfiɗa mishi tabarma a ciki ya zauna, na gaishe shi ya amsa. Ya amsa mini babu yabo babu fallasa. Na ce, me za ka ce maka? Ya dube ni ido cikin ido ya ce, I'm okay. Ya kalli agogon da ke hannunsa ya ce, jirgin ƙarfe 10 zan bi zuwa Yola. Na kalli agogon bango, ƙarfe 8. Na dube shi, wani irin son shi ne yake fisgata kamar na kai kaina gare shi in faɗa jikinsa. Kamanninsa, ƙamshinsa mai sanyin daɗi ne ya karaɗe ta ko'ina a cikin ɗakin. Muryar shi ta katse ni. Ki dubi abubuwan da na kawo miki, idan akwai abin da kike buƙata sai ki gaya mini. Ban san me yasa muryata ta dashe ba. Na ce ko ban duba ba na san abin da ka siyo mini sun yi daidai. Allah ya ƙara buɗi, na gode. Ya sa hannu cikin aljihu ya ciro kuɗi ya ƙirga ₦10,000 ya bani. Na ce ki riƙe wannan. Ba ni lambar mai adaidaitan da yake kai ku makaranta. Na ɗauko wayata na ɗauki lambar na miƙa mishi har da wayan ya ɗauka. Na miƙa mishi duka da wayan ya amsa, ya kira shi ya ce masa yana jiransa. Yana jiransa a nan gidana. Ya ce to. Na sake cewa ko dai indomie zan ɗan dafa maka ne da sauri. Ya ce a'a. Ya fito da wayar shi daga aljihunsa wadda take ruri tare da karawa a kunnen sai ce sweet honey. Gabana ya ba da wani irin faɗuwa. Ya ce faɗi, tabbas faɗi ce. Na miƙe na fita raina a ɗaure, na je na kwashe kayan da ya zuba min. Da na gama na zauna a waje akan kujera, ina so in tuno abin da Abubakar ya mini. Me yake nufi da ni? Tamkar in bar gidan saboda baƙin cikin da yake damuna. Yadda suke hira da dariya duk da cewa yarensu suke yi na Fulatanci, wani lokaci su jefa Turanci jifa-jifa. Sun kusa minti 20 suka yi sallama. Wayata da na bari a ɗakin ne ta shiga ruri ya ɗauka, ashe ɗan mai adaidaita sahun ne ya iso, don haka ya miƙe ya ce yana zuwa. Ta gabana ya fice kusan minti 5 sannan ya ce to ni zan wuce saboda ana jira na. Ta ce za ka wuce saboda ana gutsuranka a nan ko dole za ka ce za ka tafi, ko kuma in ce ka ƙosa za ka tafi daga wurin maƙiyarka. Ya yi murmushi. Don haka ya ci gaba da cewa to ni dai zan tafi kamar yadda na ce miki, kuma ba zan ce miki ga ran da zan dawo gare ki ba sai sanda na samu sukuni. Haka kuma bayan makaranta ban lamunta ki je ko ina ba sai kin nemi izini na. Na sani. Maganarsa ne ta farko ta ƙona mata rai, wai haka ne dama. Hakan ne kenan ni maƙiyarsa ce? Na ɗago na dube shi, wai me na yi maka ne kake son ƙuntata wa rayuwata? Tun daga ranar da na sake ganin ka na rasa sukuni na. Me nufinka da ni ne? Kuka ya suɓuce min ya ce au, ke da baki san kin yi wani abu ba kenan? To duk ba wannan ba ne, me na miki? Kin ce makaranta, na dawo da ke makaranta, na baki abinci, na baki kuɗin cefane, na miki komai. Na ɗauke nauyin da ke a kanki, na dawo da ke. Me kike so bayan haka? Ya sake matsowa kusa da ni tare da sassauta muryarsa, faɗa mini in kina da wata matsalar. Na yi shiru ina so in tuno me zan ce masa, sai na ce ba ka sakar mini fuska kuma ba ka sauraro na. Gaskiya idan na yi haka na ba da kaina. Ya katse ni daga tunanin da nake yi da saƙar zuci. Akwai sauran matsala ne? Na dube shi na ce ai ka fi ni sani. Ya sake matsowa ya ce ƙuntatawar da nake miki? Na ce ba dan ai da ban haɗu da kai ba da hankalina a kwance yake, saboda baki so na shi yasa kika ce haka. Haushi ya sake cika ni, son shi ya cika ni, yana nema ya hana ni saƙat, amma wai yana gaya min wasu abubuwan da suke biyo baya, amma zai ce wani wai bana son shi. Ban san son da na ce eh ba, ai tuni na ce bana son ka. Tunda na ce bana son ka, me yasa ka tirsasa ni har ka sa aka ka aure ni? Sai da kaga ka aure ni.
Ya zaro mini ido yana kallo na. Na yi laifi ne da na raba ki da rayuwar ƙangi da gantalin bin mazan da kike yi? Na miƙe tsaye na kaɗa kai tare da cewar, kada ka min sharri, ba gani na kai a dandi ba. Ya yi dariya ya ce, yaro yaro ne, ko ba da kanki ne kika faɗa mini cewar ke karuwa ba ce a nan gidan kuma a nan wurin da muke? Kila idan da nan gidan yana magana da ya ba da shaida. Na limshe idanuna cikin takaici na ce, magana zarar bunu. Na nufi ɗakina, shi kuma ina jin fitarsa. Na yi kuka yadda ta ishe ni, sannan na ce laifina ne da nake neman kashe kaina. Shi kuma a cikin jirgi ya yi jigum, gani yake ya zalunce ta. Bai dace ya ringa jefa mata maganganu iya waɗannan ba in ya yi la'akari da yadda ya aure ta. Sai dai har yanzu yana takaicin kasancewarta karuwa a da. Karuwa da ta ce masa bai san adadin mazan da ta kwanta da su ba, don haka ne ƙyamanta yake ji in ya ganta ma, sai idan ya tuna lokacin da take gaya masa cewar ita karuwa ce sai ya ji haushinta. Sai dai duk da wannan bai hana shi son da yake mata ambaliya a zuciyarsa ba. Ni kam haka na ini da takaici. Washe gari haka na nufi makaranta tare da yi wa Sa'adatu Suleiman godiya. Na samu duk wani text ɗin da aka yi ta mini nan da ta yi mini tsokana, wai daga zuwa ɗaurin aure kawai sai na bi miji Yola na bar su da katin walima. Dariya ta ƙwace mini tare da ba tare da haƙora sun bayyana zuwa ko ina ba sai makaranta. Daidai bana zuwa ko ina, daidai da gidan su Rahama ma bana shiga, sai dai na aika Shaddad ya ce ina gaishe su mama da kowa da kowa. Ina yin abincin marmari sai dai in aika mata, ko kuma in na dawo daga makaranta in sayo mata goro da ɗan sauransu in aika mata da shi. Rahama ma ta gaji da tambaya ta yaushe zan zo, sai ga ta a ranar wata Lahadi. Ita ce ma na ba wa ɗinkuna na, na ce ta je da su a yi mini. Ta ce in zo mu je mana na yi ma telan magana. Na ce, Rahama, Abubakar ya hana ni zuwa ko ina in ban da makaranta. Ta ce to za mu yi magana ta waya, in ya so sai in baki namban telan. Na ce to na gode. Tun da ya tafi sai da ya kwana 2 sannan ya kira ni. Gaisawa kawai muka yi, ya ce in bashi Shaddad su gaisa. Na bashi suka yi ta surutunsu har na tashi ma na gaji da jin su. Na je waje ne sallar isha'i sannan suka yi sallama. Shaddad ya dube ni ya ce, anti, kin san me na ce? A'a. Me uncle ya ce? Ta ce a'a. Uncle ya ce wai idan ina da ina kike zuwa bayan makaranta? Na ce masa babu, ko gidan su maman Rahama ma kin daina zuwa. Sai ce ki rinƙa zuwa kina gaishe da maman Rahama ita kaɗai, kuma wai in ce miki sai da safe, kuma in muna da wani abu ki faɗa mishi ki tura masa ta saƙo. Na ce Shaddad, tashi ka sa kayan bacci ka kwanta. A cikin zuciyata kuwa na ce ko da zai kira ni ma ba zan ce mishi ya ba mu komai ba, ko da za mu mutu ne ko ba mu da shi. Kullum zai kira ni daidai a wannan lokaci bayan sallar isha kenan. Tsakaninmu da shi gaisuwa ce kawai. Zai ce min in ba wa Shaddad waya, za su yi ta magana har na gaji in ƙyale su. Wani lokaci ma kwanciyata nake yi na share su in yi bacci na. Kwatsam ranar wata Juma'a, a lokacin da muke tsakiyar jarabawa ne, na dawo gida a gajiye, ga gajiya don kullum karatun da nake yi ne. Na watsa ruwan sanyi, bacci nake ji, ba zan iya girki ba, don haka gari kawai na jiƙa wa Shaddad da madara, na rufe gida na kwanta. Ban yi nisa a cikin bacci ba na ji Shaddad yana jijjiga ni, anti, ana ta buga gida fa, in je in buɗe? Anti, da ƙyar na amsa masa, Shaddad, don Allah ka bar ni in yi bacci. Anti, ana fa buga gida ne, in je in buɗe masa? Na ce je ka buɗe, Shaddad. Na ci gaba da bacci na. Ya taka kujera ya je ya hau ya buɗe. Nan take ya ɗane uncle ɗin shi suka shigo tare. Na yi ɗaiɗai akan katifa na, na ɗora kaina akan filo, tsakiyar ƙafafuna kuwa na sa filo shi ma a tsakiya. Sanye nake da farar singlet sai wani siket ɗina mai faɗi. Tsawon shi daidai gwiwata. Ya tsira mini ido. Lallai Hafsat tana da ɗaurin jiki mai kyau, kuma daga ganin fatarta zai yi laushi. Shaddad ma ya soma girgiza ƙafata. Tashi anti, ga uncle, anti ki tashi ga uncle. A firgice na tashi, don har cikin kaina sai da na ji kiran da yake yi na cewar ga uncle. Idanuna jajir Nake kallon Shaddad. Menene? Ba na ce maka ka daina tashi na ba idan ina bacci? Ya nuna min Abubakar da ke tsaye wadda ya kafe ni da ido. Da sauri na ja hijabi na na saka na rufe jikina, sannan na ce masa sannu da zuwa. Ya limshe ido tare da amsawa a cikin wata sarƙaƙƙiyar murya. Na ja zani na ɗaura, sannan na masa shimfiɗan tabarma, na ɗauki hulata na saka, na nufi kicin. Dama na zo da kankana da kuma ƙanƙaran fiyo wata saboda zafin Kano. Kullum nakan zo da ƙanƙara in saka a cikin kula saboda narkakkiyar. Na ɗauko masa narkakkiyar shinkafa ta wadda na sa mata kayan ƙamshi, na ce na tace, na saka mata flavor mai ƙamshi, na sa kwakwa, na jefa ƙanƙara a jug ɗin nan, na ɗora a kan tire da kofi, na zo na dire gaban shi, na tsiyaya masa a kof, na ajiye masa, sannan na ce, me za a dafa maka wadda za ka ci? Ya dube ni, ki bar shi. Ban san dalili ba sai kurum na ga hawaye sun cika idona. Idanuna suna kallon cikin nashi. Na ce, maka fruit ne? Ya ci gaba da kallon idona, ni ma ban ɗauke nawa a kansa ba. Hawayen idanuna suka sauka a hankali. Shaddad ya katse mu. Anti, ki masa fruit ɗin nan da kike mana, uncle yana da daɗi, ni ma zan sha. Ya yi ‘yar ajiyar zuciya, sannan ya ɗauke idon shi daga kaina ya mai da idanunsa gun Shaddad ya ce, za ka sha da gaske? Shaddad cikin zumuɗi ya ce, zan sha mana. Na yi murmushi kaɗan, sannan ya ɗauki kofin jus ɗin nan da kunun shinkafan nan ya kurɓa, sai na ga ya haɗiye jus ɗin nan da ƙyar, sannan ya ce, wannan fa haka zaki ban abu ba siga? Kin san bakina ya saba da zaƙi. Nan da nan sai na tuna ashe ban sa sukari ba. Lemun tsami na sa masa kaɗan da suga, don haka sai na sake zuba masa suga, sai na ga ya sha yana murna. Na kira Shaddad na aike shi sayan Fanta gidan Maman Yasira. Na yanka abarba da gwanda da kankana, bayan na wanke su na ɓare ayaba, sai shi ma na yanka saboda kada ta yi baƙi. Na sa inji na ta yanka, na matse lemun zaƙi na a kai wadda ya kawo mini Fanta ma mai sanyi na zuba. Na haɗa mishi, na matse a filet mai zurfi tare da sa cokali na sa masa, sannan na kawo ayabar nan na zuba. Shaddad ma na zuba mishi nasa. Mamaki ne, kafin wani lokaci ya gama da shi. Na ji sanyi a zuciyata, farin ciki ya kama ni. Dama haka mace take ji duk lokacin da mijinta ya ci wani abin da ta girka wadda ta sarrafa. Lallai kuwa zan dinga ƙirƙiran wasu abubuwa don na burge shi da su. Ya katse min tunanina da cewa, zan iya shiga bayinki? Ina so in yi sallah don ban samu Juma'a ba yau. Na dube shi a raunane, me zai hana? Sai dai in kai ne kake ƙyama, don ka san mu talakawa ne, kai kuma cikin kuɗi ka tashi. Ya miƙe ba tare da ya ce mata ƙala ba ya nufi bayin. Duk da cewa bayi ne na gargajiya, amma a wanke yake tsaf, babu zarni ko ƙarni ko kuma wani wari. Ƙamshin sabulun wanka ne kawai da yake tashi da na omo da kuma omon wankin bayi. Ya fito ya alwala, tuni na shimfiɗa masa darduma, don haka ya tada sallah ne kuma na faɗa na yi wanka. Na zo lokacin da ya idar, Shaddad ya kwaso masa takardun makarantarsa suna dubawa. Na dire a tsakiyar katifa, ban cire hijabi na ba, na muntsuka mai bayan na ɗan sa fauda da zan sa kaya, sai da na ɗibi kayan na fita waje. Ya bi ni da ido har na fita. Sai da na sa kayan sannan na zauna kan kujera, na ɗaura ɗan kwali, na kalli madubi. Masha Allah, ni kaina na san na yi kyau. Ɗaya ne daga cikin ɗinkunan da na ba wa Rahama ta saka, na saka ta. Riga ne da siket na leshi mai ruwan ɗorawa da ratsi-ratsin baƙi. Na koma kan katifar ina sa turare, na kalle shi, shi ma ya sake kallo na. A lokacin da idanuwanmu suka sarƙe ba sa ko son ɗaukewa kenan daga barin kallon juna. Yanzu haka mun kasa ko ƙifta idanuwa. Shaddad ya kalle ni, ya kalle shi, ya sake kallo na, ya kalle shi. San ba mu san ma abin da ke faruwa ba sai dariyarsa da muka ji. Sannan ya ce, uncle, ashe kuma kun iya kallon ƙuda? Shine ya saurin janye idanun shi ya dubi Shaddad. Me ka ce? Shaddad ya ce, irin kallon ƙuda mana wadda yaran ajinmu suke yi, wai kada a ƙyafta ido. Ni kuma limshe ido na yi, ban so Shaddad ya katse mu ba, domin ina karantar wasu abubuwa da dama a cikin yalwatattun idanun shi. Jikina a mace na ja filo na Na ja filo na sulale a ƙasa na kwanta. Jin kaɗan na ji wayata ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Na kalle shi saboda ganin lambar shi ce mai ɗauke da saƙon. Shi ma ya ɗan kalle ni sannan ya mai da kanshi ga Shaddad. Na buɗe saƙon, cewa yayi, "Gaskiya yau fa kin yi kyau." Murmushi ya suɓuce mini mai daɗi mara misaltuwa ya rufe ni. A hankali na ɗago kaina na kalle shi, shi ma ya ɗan saci kallona. Sannan ya ɗauke kai tamkar ba shi ba. Na dinga kallon kyakkyawan fiskan shi. Shaddad yana ta karatunsa, bana zato ma uncle nasa yana tare da shi a cikin karatun nan. Dan danna waya kawai yake, wani saƙon ya shiga turowa. Wai wannan kallon fa na menene haka? Na nawa ne kuma? Na sake duban shi sannan na rubuta masa cewa kallon so ne. Na tura mishi, ya ɗago muka haɗa ido, na yi saurin sunkuyar da kai. Ya miƙe tare da cewar, "Shaddad, zo mu je ko?" Na dube shi, "Ina za ku je?" Ya ce, "Taɗi za mu je gurin budurwata." Na tsuke fiska, ya ce, "Shaddad, za ka je wurin antin nan naka mai baka ice cream?" Da gudu ya ce, "Za ni." Ya zari takalminsa. "Uncle za ta bani wannan biskit mai daɗin ko?" Gabana ya faɗi, ko da gaske ne. Na yi shiru kai raina a ɓace. Abubakar ya yi murmushi mai sauti cikin jin daɗi ya ce, "Za ta baka." Suka fice. Na rasa mai ke min daɗi. Rahama ta kira ni lokacin nema tana min tsiya wai miji ya dawo. Na yi dai ƙoƙarin in shawo kansa cikin yanayin tausayi, na ce, "Lallai kenan. Wani irin shawo kai kuma, mutumin da yake neman ƙara aure?" Rahama ta ce, "Daina faɗa min wannan zancen dan Allah, tsokanar ki kawai yake yi, duka duka yaushe aka yi abin. Amma kada in katse ki, menene dalilin da yasa kika faɗi haka?" Na ce, "Tun kafin ya ce yana so na, ina jin su dama yana zancen shi da wata wai zai je taɗi. Sun fita shi da Shaddad, yanzu ma haka sun tafi. To yau ma ya ce ma Shaddad za su je gurin anti." Yaron nan ya hau murna har da cewa za a bashi irin wancan biskit mai daɗin. Rahama ta ce, "Ƙila kika sani ko wata mai sayar da kayan kanti ce da suke sayayya yake ce mata anti." Ta ce, ta ci gaba, "Ko ke ba ma haka ba, Abubakar ba zai tarki wani aure yanzu ba. Ki yi aiki da hankali mana, kada kishi ya rufe miki ido, baki ga ko ke ba baki soma cin amarci ba." Na yi murmushi na ce, "Ni dai har na gaji da haushi." Ta ce, "To don Allah ki yi amfani da matantakarki, ki fisgi mijinki." Na ce, "To Rahama," duk da na kasa gane mishi, amma yau da sauƙi tunda har ya yaba kwalliyata. Ya yi. Rahama ta ce, "To ki yi wadda tafi wannan kafin ya dawo, ki ajiye duk wani taurin kan da kike ji da shi ko shariya da ƙyaliya da kuma jan aji. Ki zuba basiranki ki samu ki ƙwato mijinki gare ki." Na ce, "To na gode." Dambun shinkafa na mishi wadda na cakuɗa shi da nama, karas da kabeji gami da korin da wake. Gidana take ɗumame da ƙamshi. Na haɗa mishi jus ɗin nan na sake da kokumba na abarba da kwakwa, na niƙe su a blender, na tace, na saka ƙanƙara na da flavor. Bayan na kammala na je na tsala wanka tare da yin sallar magariba, na yi shafa ta wata jar atamfa jaba. Na saka mai fulawa blue ne na ganye. Gidan ɗin gaba ɗaya tsaf. Na yi shimfiɗa tsakar gida, na jera masa komai, na kunna masa turaren wuta ta ko'ina gida ya ɗauki ƙamshi, sai da Shaddad kawai suke ‘yan zantuttukansu, ko kuma na ce yake ta taya shi shirme. Kusan 10 da saura kenan. To madan, ni zan tafi na kwanta. Muka yi sallama, na yi masa rakiya, na yi sallar isha tare da shafa'i da wuturi na kwanta. Wannan kenan. Daga littafin Sanadin Boko kuke sauraron wannan labari tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, littafin Halimat Abdullahi. Na soma addu'a na ji shigowar saƙo wanda na zata shine wato Abubakar. Na buɗe wayata, cewa ya ban taɓa cika ki irin na yau ba. Ban taɓa cika cikina da abinci irin na yau ba kai. Abincin ki ya min daɗi, zan so in miki kyauta kuma ina son ki zaɓi abin da zan baki. Na yi murmushi na limshe ido, zuciyata tana wasafo min burina ba kaɗan ba. Na ce, Na rubuta masa, duk abin da ka zaɓa mini wadda za ka bani ma na amsa. Na yaba, in dai har kai ka yi man kyauta ce a gurina mai girma. Da ya karanta sai ya ji daɗin lafazin da na yi masa, don haka ya sake rubuto cewa in saya miki turare ko kuma in canza miki waya, mai wanne kika fi so? Ko gida kike so mai tsari na zamani na gina miki? Dan lafazin nan ne ya sa na ji cewa dole ne nema in miƙa miki kyauta. Don haka sai ki yi nazari. Ina nazari, wato Abubakar yana so na dinga nuna kulawa a gare shi. Lallai kam. Duk abin da kike so a cikinsu ki faɗa mini, don lafazinki ya sa na ji cewa dole ne ma in miki kyauta. Na yi shiru ina nazari, wato Abubakar yana so na dinga nuna kulawa a gare shi. In kuwa haka ne zan yi ta kulawa ta a gurinsa. Sai na rubuta masa cewa duk wannan ne ba su yi mini ba, tun da kace in zaɓa abu ɗaya nake so. Idan ka yarje mini sai in faɗa maka. Da sauri amsarsa ta shigo, ya ce eh, faɗi. Sanka da kulawarka kurum nake so, in zan samu su zan fi buƙata, zan fi buƙatar komai fiye da wannan, domin bana buƙatar wani abin da zaka bani in ba shi ba. Ya yi shiru yana maimaita zantukan ɗin. Sai kurum na ji kira, na ɗaga tare da yin sallama ƙasa yadda kowanne na kusa da ni bai zai ji ba. Ko da tura masa ya gama nazarin zantukan, sai kawai na ji kira a wayana. Na ɗaga tare da yin sallama yadda na kusa da ni ma ba zai ji ba. Ya amsa min sallama shi ma cikin wani sauti mai nuna cewa muryata ta ratsa shi, ya ce Hafsat. Cikin wani irin sauti ya kira ni har ya tsana sai da na ji kiran nan, na ce Sadiq. Ya ci gaba, ni naki ne, so na ke kaɗai yake naci, kuma zan kula da ke, wannan kawai kike so? Na saki ajiyar zuciya. Wannan shine burina. Na gode, na gode. Ya ce ni ma na gode. Ki bacci lafiya tare da ni. Lallai kam so ruwan zuma, so ruwan guba, so ruwan maɗaci. So bai yi ba. Allah dai ya bamu masoyanmu na gari. Kada fa ku manta kuna nan dai a cikin littafinmu na Sanadin Boko, littafin Halima Abdullahi. Ki yi bacci mai daɗi tare da yin mafarkina. Na ce kullum a cikin mafarkinka nake. Ina son ka sosai. Na kashe wayar don jin nauyin furucina. Na ɗauki filo na rungume, na limshe idona ina tuno fuskan shi. Shi ma a nashi gefen ashe filo ya sunkuto ya manna a ƙirji yana jin daɗi. Nan take kuma sai wata zuciyarsa na gefe ta ce masa, yanzu wai kai saboda wannan yarinyar da ta tabbatar maka da cewa ita karuwa ce kake wannan? Nan take kuma sai ya saki tsaki tare da yin jifa da filon nan, zuciyar shi ta ci gaba da wasafo mishi cewa ba wani son da take maka, wadda take so ɗaya ne, tunda har ta bashi kanta, ƙila ma da zai dawo yanzu ma da ta nemi ta barka ta koma gunshi. Nan take ya nemi farin cikinsa ya rasa. Lokuta da dama wannan tunanin ne su ne suke hana shi jin daɗi, su suke sa shi jin haushin Hafsat. A zatona zai shigo da wuri, don haka ne na shirya masa abin kari. Sai ga saƙon shi ya shigo, madan ki yi haƙuri, ƙila za ki zaci zan shigo, zan duba ma da wasu daga cikin supermarket ɗinta. Idan mun gama da wuri zan zo da wuri, in ba mu gama ba ki dubi hanyata da rana. Ina fata kina cikin ƙoshin lafiya. Lallai Abubakar zai cika alƙawarinsa na kula da ni, to ni ma insha Allahu zan kula da shi. Na ba shi amsa da cewa lafiya lau Hayat. Rayuwata, Allah ya sa ka gama abubuwan da za ka yi lafiya, ya kamin kai cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Duk da cewar har Abubakar ya bar Kano babu wata mu'amala ta auratayya da ta haɗa ni da shi, ban damu da haka ba saboda nuna kulawarsa gare ni da ya kawai ya mini daɗi. Ya bani kuɗi, ya canza mini waya, ya saya mini bibi, ya ƙara mini abinci. Hakan nan kuma ya tafi. Yakan iya kira na sau uku a kullum. Ni ma kullum nake kiran mahaifan shi da safe mu gaisa da su. Haka Lamiɗo da matan shi kullum duk sai na kira 'yan uwan shi cikin girmamawa na gaishe su. Har muka kammala jarabawa na gama zanen jarabawa.
Lokacin ya yi tafiya zuwa Indiya akan harkokinsa. Na ce mishi tunda mun samu hutu har da Shaddad, ina so in je Kaduna da Funtuwa da Manumfashi. Ya ce shi bai yarda in je ba, sai dai in je Kaduna. Kadunan ma ya dawo ya ce ya fasa, sai dai in je Funtuwa gurin inna in na kwana 2, na je Manumfashi na kwana 2. Sagir zai sa ni a jirgi na wuce Yola. Na ce masa ba damuwa, na gode. Dan na lura baya son jayayya. Washe gari kuwa Sagir ya zo ya bani kuɗi ₦30,000 wai na yi tsaraba in ji mijina. Na yi godiya ba kaɗan ba. Shi ma na tura masa da saƙon godiya, sannan ya ce ko zan iya zuwa kasuwa. Na tambaye shi akan na yi tsaraba, ya ce ki je amma ga sharuɗana. Ki sa ƙaton hijabi sannan ki kausasa muryanki yayin da kike ciniki da maza. Dariya na yi sosai sannan na tura masa cewa zan kiyaye insha Allahu. Innanmu ta yi murna sosai da ganina, mun yi hira sosai, mijinta da 'ya'yan shi sun yi jin daɗi, sun nuna murnansu da zuwa na tamkar sun san ni. Na ba ta tsaraba na kwana 2 na wuce Manumfashi. Daga can na dawo Kano. Sagir da Rahama suka sa ni a jirgin Yola. Hashim ne na samu yake jira na ni da Shaddad. Masu aiki ne suka taya ni gyara shashin. Daga nan na fitar ma 'yan gida tsaraban su. Washe gari da muka yi waya na ce masa zan je gidan su Dada, su ma na kai musu tsarabar su. Sabulai ne da turaruka da 'yan kunne. Ummi kuma na saya mata wata doguwar riga mai kyau, ta yi ta tsalle tana murna ta rungume ni. Ruƙayya kam dama ba shiri muke ba sai fushi da harare-harare. Ban so jikina ba, na amshi Dada da aiki. Na taya ta aiki na girki, dama ita da Ruƙayya ne suke girki, da ƙyar ta bar ni. Ruƙayya na ganin Dada za ta fita, ita ma sai ta bi ta, ta ce ki koma mana ki taya ta ku gama. Ta ce to. Tana dawowa sai ta samu guri ta zamanta tana ta latse-latsen wayarta. Ummi ta shigo, anti yaron ki yayi bacci. Na ce to kin ga ina yanka albasa ne, ta amsa. Shinkafa ce ne musu da miya fara da miya, kuma ba mai yawa ba ce, amma duk da haka ba su da yawa a gidan. Nan da nan muka kammala girki. Lallai girki hannu hannu ne, ba wai cika kayan miya da wasu abubuwa ba ne yake sa daɗi. To duk abin da suke sakawa ba su yi ƙarin komai ba, amma sai gashi abin nan ya yi daɗi fiye da tunaninsu, har ma da zuba santi da suke yi. Lallai kam haka yake. Illa Ruƙayya da takaici ya kama ta, wai suna ta yaba girkin ne, ta ce za ta dafa indomi. Dada ta ce ba ta isa ta dafa komai ba. Haka ta kai tana cike da haushinta. Na kai har bayan sallar la'asar a nan sannan na shirya muka koma. Dada da Abba suna ta sa min albarka. Hutun nan ne na saki jiki na shiga cikin dangin mijina don jan su nake yi a jikina. Na saki jiki da su, na sake musu hannun kyauta, domin kyauta tana sa dangin miji su so mutum. Wata rana matar wani wansu ta haihu, ya kira ni na faɗa mishi, ya ce duk abin da ya faru a cikin danginsa in je. Ummi ta zo muka je barka. A ranar suna ma ita ce ta zo muka tafi. Na shirya, na ba ta kuɗi ta siyo min kayan bebi, na haɗa da turmin zani, na shirya muka je. Mai jego tana gani na ta yi ta godiya, duk wanda ya zo sai ta ce ga kayan barka da amaryan Hamma ta bata. Godiya suke ta mini. Can kuma shirin tafiya ta nake sai ga Fadima ta shigo cikin gidan cikin isa da ji da kai. Da muka haɗa ido sai da gabana ya faɗi, fara'ata duk ta ɓace. Duk da cewa gabana ya faɗi, ashe ita ma halin da nake ciki haka ta kasance, gabanta ya faɗi. In an yi la'akari da yadda nan da nan ta canza, ta zauna a can kusa da 'yan uwansu. Haka na je na gaishe ta. Da ƙyar ta iya amsa min gaisuwan ba tare da ta kalle ni ba, kuma gaisuwan ma ciki-ciki. Na yatsina na tashi, tana ta harare-hararenta, ni dai kawai sai na miƙe na musu sallama na fita na kira Ummi muka tafi. Duk wata kulawa da Abubakar ya bani, da ya dawo gidana ya sauka, gadona ne kurun dai har yanzu bai fara kwana ba. Ni kuma ban taɓa nuna mishi damuwa ba, duk da cewa hakan yana damuna. Hutuna ya ƙare, nan take mai da ni Kano. Ya siya mini gado da sauran abubuwan buƙata, ya kuma biya Min komai da komai, ya min alƙawarin cewa in ya zo zai dinga koya mini mota, saboda motar da ya saya min zan riƙa zuwa makaranta, duk da cewa karatun nawa ƙarashe ne. Kowa idan ya gani sai ya ce na yi kyau, na canza. Wata rana Umar ya kira ni ya ce jikin baba ya tashi, yanzu haka muna asibitin Dutse. A ruɗe na kira Abubakar a waya na ce masa za ni je, ya ce in jira shi ya zo gobe mu je. Na yi ta masa magiya tare da kuka da cewar ya yi haƙuri in je yau. Ina ta roƙon shi, ya ce babu damuwa, baya son shiga motar haya ne, amma in tafi in kula da kaina tare da kula da kaina. Ni da Shaddad muka tafi, baba yana jin jiki sosai, na yi ta kuka. Su baba suna bani haƙuri, wai ai jikin ma da sauƙi akan yadda yake yau. Washe gari sai ga Abubakar ya iso. Yana isowa nan take ya kira likitansu, saboda suna da likita a nan Kaduna. Cikin awa guda aka canza wa baba ma asibiti. Masha Allah, ya samu kulawa kuwa, domin washe gari jikinsa ya kyau. Abubakar ya zuba min kuɗi masu yawa dama, sannan ya tafi. Baba da su baba suka yi ta godiya. Na zo na zauna ina tunani da me zan saka ma Abubakar abubuwan da yake min. Gashi ya ƙi ya bani dama in nuna masa irin tsantsar son da nake masa. Na fito daga asibiti ina riƙe da hannun Shaddad muna jiran mashin don zuwa gidan ya Umar. Wata danƙarerriya rantsatsiyar mota ta zo ta tsaya a gabana. Nan da nan na haɗa rai tare da cewar 'yan iskan mutane babu dama su ga mutum su ƙyale. Ƙofar motan ta buɗu lokaci guda, sai kawai na ga Munir. Nan take wani irin ɓacin rai ya ziyarce ni. Ya ce, "Haba Hafsina, Hafsi manya." Cikin ihu na ce, "Dakata malam, kada ka ƙara kirana, kada ka ƙara kiran sunana." Na ja hannun Shaddad muka yi gaba, ya biyo ni, "Ki tsaya mana, magana nake so mu yi akan maganar ɗana." Tak na tsaya na ju tare da mishi wani irin mugun kallo. "Ba ka da ɗa a gurina, ka fita daga hanyata, in ba haka ba za ka haɗu da nadama babba a rayuwarka." Mashin na tare muka hau ba tare da an faɗa masa inda zan je ba. Dare muna gidansu Baba kawai sai gashi da mom ɗinsa da dadinsa. Muna cin abinci da Sakina, ita ma ta zo tana jiran mijinta zai zo ya ɗauke ta da mashin. Raina ya ɓaci suka gaisa da mom da mutanen gida. Mom ta ce, "Da Allah Hafsat nake nema." Na ce, "Gane nan, ya aka yi?" Sakina ta ba ta kujera ta zauna, ta takure ta ƙare wa Shaddad kallo. Da ƙyar na amsa gaisuwar da take mini ma. Ta ce, "Ikon Allah, lallai wannan yaro ɗan Munir ne haƙiƙa kuwa, domin kamannin har ya ɓaci." Ta dube ni, "Haba yarinyar nan, mun zo ne fa akan maganar nan a daidaita, wannan yaron dai jikana ne." Cikin ɗaga murya na ce, "Ɗana ba jininki ba ne, ba jikanki ba ne." Na fasa ihu, mutane suka zo suka taru. Na ce, "Ku fitar min da matan nan daga gida, ba na buƙatar ganinta." Na ɗaga waya na kira ya Umar, gashi ya zo. Ban taɓa ganin fushinsa da ɓacin ransa irin na wannan ranar ba. San ɗansu ne, sun san da ɗansu ne, ba su tara bayani ba sai yanzu. Nan fa ita ma momi ta shiga masifa har waje. Munir wai shi sai ya shigo gidanmu ya ɗauki ɗansa. Umar ya ce, "To ka shigo mana idan ban rusa maka kai ba, ɗan iska ƙaramin mara kunya." Ranar na ga tashin hankali. Shi kanshi Shaddad da muke magana ya ga yadda ake kuka yake ganin ina hakan ne ina kuka ya sa shi kuka. Na kira Abubakar ina kuka na faɗa masa cewa sun zo wai za su ɗauki Shaddad. Ya ce su yi masa me? To akan me kenan? Na ce ni ma ban sani ba. Ya shiru can ya ce zan shigo gobe da wuri. Washe gari ko asibiti na kasa zuwa, sai kusan 12 Abubakar ya iso. Lokacin ko Munir suna waje tare da Umar, wai ko a bashi yaro ko ya kai ƙara kotu kuma su ɗauki lauya. Abubakar ya kalli Munir tsaf, nan take ji ya tsane shi tsana na haƙiƙa. Shi ko shakka babu wannan shine baban Shaddad, domin ga kaman da suka yi. Yace, "Akan wani dalili ne kake son a baka yaron nan?" Ya yi mishi wani irin duba sannan kai tsaye ce, "Saboda ɗana ne." Abubakar ya ce, "Ka taɓa aurenta ne?" Ya ce, "Ai kowa ya san budurwata ce a da." Ran Abubakar ya sake ɓaci ya ce, "To don kawai tana budurwanka a da, yanzu sai ka zo ka ce wai ɗan da ta haifa naka ne?"
Ya ce ita ta san komai ai. Umar ya ce to sai dai fa ku kai kotun ɗin, ba za mu ba da ɗa ba, babu wanda ya isa ya raba ya ɗauki yaron nan. Abubakar ya ce to ina Hafsat ɗin take? Umar ya ce tana cikin gida. Ya shiga gidan ranshi a ɓace, ya same ni a ɗakin baba ina cikin fushi. Ya ce wannan kaɗan kika gani, tunda za ki bi son zuciyarki kin bar tafarkin Allah, dole ki ga kaito a rayuwarki. Sai ma wani ya sake zuwa nan gaba ya ce shi ma ɗansa ne, tunda kika zama bola mai ɗiban sharan kowa, baki san adadin mazan ma da kika bi ba a rayuwarki. Na miƙe tare da fashewa da kuka na ce sam ni babu wani ɗa namiji da na taɓa bi a rayuwata, shi ma da ka gani fyaɗe ya mini shi ya sani. Ya ce to ni dai da kika gani ba ruwana, ke da bakin ki kika sanar da ni cewar ke karuwa ce, kuma a yawon da kika yi ne na karuwanci kika haifi wannan yaro. Ba haka na ce maka ba, na ce ni fa na faɗa maka ne saboda kawai ina son ka bar ni. Ya ce oho, ke dai kika sani, wanda bai ji maganar iyayen shi ba ai dama dole zai yi nadama. In kuwa ba haka ba ni ba da aure na za a je kotu ba, don haka ki ɗauki yaron su ki ba su, ba za ki je kotu da aure na akan ki ba. Na zube gwiwa na a ƙasa gaban shi tare da riƙe ƙafafun shi ina roƙon shi don Allah ka taimake ni Abubakar. Idan na bashi yaron nan ya cuce ni, ya tozarta ni a idon duniya, ya musguna mini a baya. Abubakar zan yarda da akan komai, zan yarda da komai, amma ba zan iya rabuwa da Shaddad ba, saboda rabuwa da shi zai zama ajali na ne. Idan na ba da yaron nan to zai iya zama tamkar na ba da rayuwana ne. Ya sake ya fita, kamar minti 15 ya ɗauka sannan ya dawo. Shaddad ya fita, ya ɗauke shi ya fita. Na bi shi da gudu ina magana har gurin mota. Ya Umar ya ce ina za ku da shi? Ya Umar bai tanka ba, ni ma ina kallon su. Abubakar ya ce mani cikin fushi ki koma cikin gida ki jira, duk ranar da kika iya magana da manya sai ki kira wayata, yaro kuma zan kai musu yaron su, zan kai shi gurin uban shi, idan ya so ki je ki ɗauko shi. Umar ya ja mota suka tafi kai tsaye Kano suka nufa gidan Rahama suka kai shi. Sannan Umar ya dawo, ni kuwa ina nan ina kuka, mutane suna bani haƙuri, wasu suna cewa na haƙura mana karanta da hankali in huta. Lokacin da abin ya faru baba ta je gurin baba a asibiti. Dada da ta dawo kuma sai ta same ni ina kuka ta a cikin tashin hankali. Nan ma na faɗa mata Umar da Abubakar mijin sun ɗauki Shaddad sun kai ma Munir. Baba ta ce to ki yi haƙuri mana, ki gode ma Allah ma don wannan wata mafita ce ke ma ya baki. Kin san hatsarin da yake tare da ke kuwa? Hatsarin ba yanzu ba ne, lokacin da yaron nan ya girma ya tsare ki da tambaya ina baban shi, to me za ki ce mishi? Don haka ki yi haƙuri, wannan nema an wanke ki har ga Allah. Na sani ni kan baba ba zan taɓa yarda ba fa, ni kaɗai na san wahalan da na sha akan yaron nan da halin da na shiga tun daga lokacin da Munir ya min fyaɗe har zuwa yanzu. In na bashi yaron nan a haka ya ci bulus a kaina ya cuce ni. Ta ce to me zaki? Kina ganin kin fi su tunani ne? Kada fa ki manta mijinki ne da wanki. Na haɗa kai da gwiwa ina kuka. Ta ce ba na so ki sake wani abu wadda za a zo a ce baki kyauta ba, ko kuma ƴan uwanki su yi fushi da ke. Yanzu yaya zan yi? Na katse ta, ta ce ki nutsu ki bi su da a yanda suke so. Shikenan, na gode. Na kira innanmu na faɗa mata komai game da abin da ke faruwa zuwa abin da baba ta ce mata. Innanmu ta ce to shikenan, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, shawaran da baba ta baki ki yi aiki da ita, ki yi haƙuri, sannan ki tuna cewa mahaifinki yana kwance a gadon asibiti, kada ki ƙara sa masa wata damuwa. Na ce to shikenan, na haƙura. Da daddare kuma misalin ƙarfe 9 na kira Rahama, ashe lokacin ma suna tare da su Abubakar da Shaddad kuwa ya yi bacci. Ta ce ga ta mata kira, ya ce kada ki nuna mata cewa muna nan. Bayan sun gaisa ta ce yaya jikin baba? Na ce jiki da sauƙi sosai. Ta ce ya na ji muryanki wata iri? Na ce ke dai ki bari, kuka ne kawai. Ta ce lafiya kuwa? Na ce Munir yana son kashe ni da raina, kin san yanzu kuma yana ya kunna mini wuta wai in bashi ɗan shi. Su kuma Umar da Abubakar duk sun ɗauke shi wai sun kai shi. Ta ce to yanzu yaya zaki? Na ce Rahama, ba ni da abin da ya wuce addu'a in zura musu ido, hakan da kika yi shine abin da ya fi dacewa da ke. Na ce wai Abubakar har yana ce mini ban iya magana ba.
Wai na zauna a gida, idan na koyi magana na kira shi? Wai da gaske ne Rahama ban iya magana ba don Allah? Ta ce to ƙila ban sani ba, ƙila kin yi magana ne san ranki. Na ce Rahama, zan iya rantse miki cewa ban taɓa sa'insa da shi ba tunda na aure shi. Ta ce to ƙila ba haka ba ne, sai ki lallaɓa shi sai ya faɗa miki maganar da kika masa mara daɗi tukunna. Na sauke ajiyar zuciya, shikenan na gode, na koma na kwanta. Bayan na yanke ma kaina hukuncin cewa ba zan taɓa kiran shi ba har abada, har lokacin da ya neme ni da kanshi. Sam a wannan dare ban rintsa ba. Washe gari jikin baba ya yi sauƙi, aka sallamo shi ya dawo gida. Can kuma da misalin ƙarfe 4 aka yi sallama. Mun zata ma masu duba baba ne, ashe wai ƙara iyayen Munir suka kai kotu. Tirƙashi. Daga Sanadin Boko fa kenan kuke sauraron wannan labari tare da ni naku ɗan Hamza. Iyayen Munir sun kai ƙara kotu. Sai a lokacin baba ya ji komai, ya kira ya Umar. Na ce to gashi sun yi ƙarar mu, to me za ku yi kenan bayan kun ba su ɗansu kuma sun kai ƙarar mu? Umar ya ƙara cewa ƙara kuma? Na ce ƙwarai kuwa, domin ga magatakarda na babban kotu ya zo. Ya ce to ina zuwa, ya kira Abubakar can ya koma Yola. Bai ko huta ba don saukar shi kenan ma. Ya ce to yanzu ranar yaushe za a shiga kotu? Umar ya ce ranar Monday. Ya ce to babu damuwa, jibi zan zo da lauya na. Umar ne ya faɗa wa innar mu komai, ita ma ta ce za ta zo. Ina wanka na jiyo muryan Abubakar suna gaisa da mutan gida. Sannan ya shiga gurin babanmu. Na tashi na ɗan kimtsa jikina, ya ce ya shigo. Suka gaisa da baba, sannan na koma gurin baba ina suna tattauna batun rikicin. Na shigo na zauna na gaishe shi ba tare da na dube shi ba, ya amsa. Sannan ya tambayi jikin baba, na ce da sauƙi. Daga nan ya ce na zo ne da lauya, za mu kwana tunda gobe ne shari'ar ko? Na ce eh. To ina so ki shirya, yanzu za mu je, lauyan zai miki wasu tambayoyi. Ya dubi baba ya ce baba, dan Allah baba, a yi mata faɗa ta faɗa mana gaskiya, domin dama ne na ƙarshe da za a yanke hukunci akan duk wanda ya ba daidai ba. Baba ya ce ƙwarai kuwa, ki faɗa mana gaskiya, ki hutar da kanki, ki hutar da kowa. Allah ya ba da sa'a. Muka fita zuwa mota. Lauyan nan ma ba zai wuce sa'an shi ba, domin daga gani sa'o'i ne. Baki baki mai yanka wuya. Lallai kam kaɗan suna nan. Ya amsa sunansa na Barista Murtala. Inda suka yi masauki a nan muka je, amma gurin shakatawar muka zauna. Lauya Murtala ya ce na faɗa mishi sunana, na faɗa mishi sunana. Daga nan ya tambaye ni tarihin rayuwata. Abubakar yana zaune a gefe. Na fara zayyano masa tarihin rayuwata. Na zayyana ma lauyan nan komai tun daga tashi na har haɗuwata da Munir har zuwa rana ita yau da nake bashi labari. Lauya Murtala ce kin tabbatar haka ne? Na ce ko a cikin bacci idan ka tashe ni zan maimaita maka wannan labari, ba zan manta komai ba na baƙin tarihi nawa. Abubakar ya ce kada fa ki faɗa mana ƙarya, don na san baki iya magana ba. Ya ci gaba da cewa yaya batun zagawa duniya da kika yi? Na ce ban je ko ina ba, kuma ban da shi da ya mini fyaɗe ban taɓa hulɗa da kowane irin ɗa namiji ba a rayuwana. Ya ce to in har haka ne fyaɗe ya yi mata, barista, ina ga ai kamar shari'an za ta zo da sauƙi ko? Murtala ya ce ƙwarai kuwa, insha Allahu an gama matsalar yaron nan. Sai ta yi ƙaran cewa fyaɗe ya mata, tana son a bi mata haƙƙinta, tunda na san dole ne zai amsa laifinsa. Bayan gama magana washe gari a kotu, bayan gabatar da ƙara kuwa da shari'a a ranar Litinin ɗin nan muka fara gurfana a gaban kotu. Lauyoyi suka fito. Lauyan shi ne ya fi bani lauyan shi ne ba da mamaki yadda kuke kan cewa a bashi ɗan shi zai biya duk abin da aka ce, har da dagewan shi. Ni dama ko da aka tambaye ni na ce ɗan shi ne. Eh, nashi ne ya mai shari'a. Ban ɓata lokaci ba na bada amsa. Lauya na ya buƙaci in bada labarin dangantakata da Munir da mijina ne a da.
Na ce ba mijina ba ne, saurayina ne. Ya ce to saurayinki ya aka yi kenan har kuka haihu da shi bayan ba aure aka yi ba, kuma yanzu kin zo kin hana shi ɗan shi? Ya dubi alƙalin ya amince. Nan ne na zayyano komai har zuwa yau da ya kasance jama'a da dama sun zubar da hawaye don tsabar tausayin abin da aka yi mini. Alƙali ya tambayi Munir, shi ma bai ɓata lokaci ba ya ba da amsar cewa duk bayanin da na faɗa gaskiya ne. Ya ƙara da cewa tabbas fyaɗe ya yi mini kuma da kansa, kuma duk abin da na faɗa gaskiya ne, sai dai shi bai san cewa a wannan lokaci ina da shigar ciki ba. Sannan kuma ko nawa aka kashe zai biya ni. Nan da nan lauyoyi suka yi ta kwafsawa. Daga bisani na ce ni dai da yanzu damuwa na na farko ina so a bi min haƙƙina na fyaɗen da ya mini. Nan alƙali ya ɗaga ƙara zuwa sati mai zuwa, sannan kuma ya umurce mu a ranar da za a yanke hukunci. Alƙali ya buƙaci a taho da yaron nan. Muka fito, Abubakar sai kallo na yake tamkar yau ya so maganina a rayuwa. Ya ce Umar ya wuce da su innarmu saboda shi zai tafi tare da ni da lauya don sake mishi ƙarin bayani. Tun da muka zo daidai ɗakunan su, barista Murtala ya shige nashi ɗakin ya riƙe hannuna, ne kuma zuwa nashi ɗakin masaukin. A tsakiyar ɗakin ya tsayar da ni, ya riƙe ni, ya riƙe hannuwana tare da kallon fuskata cikin matsananciyar tausayi ya ce min, Hafsat, me na yi miki? Hafsat, me yasa kika min haka? Me yasa baki sanar da ni gaskiya ba? Me yasa kika bar ni a ƙunci? Me yasa baki sanar da ni ainihin abin da ya faru ba? Kika sa ni a cikin ƙunci, ni ma na dinga ƙuntata miki rayuwarki. Na tsira ma fiskan shi ido. Abubakar, a lokacin da na furta maka haka, na furta maka ne kawai don ka rabu da ni. Sam ban san za ka zama makusanci a gare ni ba. Lokacin bana buƙatar wadda zai kusanto ni da maganar aure ko kuma maganar da ta shafi gida. Ban san lamurana za su zo da sauƙi haka ba, amma sai gashi yadda suka kasance. Nan take Abubakar ya jawo ni zuwa jikinsa ya manna ni a ƙirjinsa. Lokaci guda kuwa ni da shi muka sauke wata ajiyar zuciya. Ya ce ki yafe ni, ki yafe ni, ki yafe mini. Na kasance na zalunce ki, na nisance ki, saboda idan na tuna cewa ban san adadin mazan da kika yi hulɗa da su ba, ga kuma kishinki mai wahalar da ni. Wannan kenan daga littafin Sanadin Boko kuke sauraron wannan labari tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Daga Sanadin Boko, littafin Hajiya Halima Abdullahi Kumashi. Na soma kukan farin ciki. Na yafe maka Abubakar, na yafe maka. Dama kuma ni ko kusa ban riƙe ka ba, baka mini komai ba, saboda ba dukan namiji ba ne zai ji furucin da na yi maka, furucin da na yi wa kaina laƙabi da shi. Ba duka kowane namiji ba ne zai ji wannan suna da na kira kaina da shi ya saurare ni. Sai sadauki jarumi mai jarumtaka irin ka mai taimako don Allah. Na sake kwantar da kaina a ƙirjinsa na ce ni ma ka yafe mini domin ban kyauta maka ba. Ya ɗago fuskata ya sumbaci goshina sannan ya tsura wa ƙwayar idona, ya tsira nasa cikin nawa. Na yafe miki. Sannan ya sake mai da ni ƙirjinsa da wani kalar soyayyarsa. Wayar shi ne ta katse mu daga duniyar da muke son shiga sanda muka yi nisa a wata duniya. Muka sake ajiyar zuciya a tare, sannan ya sa hannu ya zaro wayar aljihu, ni kuma na zauna zuciyata cike da farin ciki mara misaltuwa. Ya ɗaga wayar, mahaifin shi ne suka yi magana cikin harshen su na Fulanci. Ni dai na zama tamkar mutum mutumi don bana fahimtar komai. Na tsawon minti 10 suka kai, sannan suka yi sallama. Ya zo ya zauna kusa da ni, sannan ya kira Sagir ya bashi labarin yadda shari'ar ta kaya, sannan ya ce zama na gaba za su zo, sannan ya taho da Shaddad. Suka yi sallama, ya ce to ba damuwa, to mu dai za mu wuce ne yanzu haka, Abba na jira na saboda tafiyan da ke gabanmu zuwa Pakistan. Na ce to ni zan zauna a nan kenan. Ya ce Kano za ki koma, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za a bi miki haƙƙinki, domin na kula alƙalin yana da ƙoƙarin kamanta gaskiya.
Amma fa ki bar shi a gurin Sagir yaron nan, kada a zo a ɗauke shi a gunki. Na ce to. Ya so mu haɗa kayan shi, ina taya shi har muka gama. Ya riƙe hannuna, ko na raka ki Kano ne? Na ce ba sai ka raka ni ba, ka tafi kiran Abba kawai. Suka shi suka nan daga nan ya kai ni gida, ya cika ni da kuɗi, sannan ya roƙi Umar da cewa ya kai ni gida, baya son na shiga motar haya. Su baba ma na yi musu alkhairi sannan ya tafi. Abin da yawa zuciyata daɗi kenan, yanda na samu mutanen gida suna ta tattaunawa akan shari'ar mu. Wasu suka sun je da kyau kuma sun ji da kunnuwansu cewar Munir fyaɗe ya mini, ba yadda suka ɗauka ba ne a da. Ade ta dube ni, Hafsat, ina miki murna, Allah ya ɗora ki a kan shi. Na ce ai dama gaskiya tana halinta komai daren daɗewa. Sannan masu zagina da masu cewa na yi ciki a sanadin boko, duk ni dai ba zan yafe ba, na bar su da Allah. Asabe ta ce kai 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 Hafsat, ba za a yi haka ba. Magana ta gaskiya dai zan miki yanzu. A nan gidan da kika gan mun nan babu wadda bai zage ki ba. Duk mun zage ki kan cewar kin yi cikin shege, kin yi iskanci ne kawai, ba batun fyaɗe. Sai dai ki yi haƙuri ki yafe mana, Allah ya baki haƙuri. Ni dai na yi da ke kuma na roƙe ki gafara. Ni dai ban tanka musu ba, na koma Kano na ci gaba da zuwa makaranta na. Wata 3 ya rage mini in fara in kammala HND ɗina. Tun tafiyar Abubakar ba mu waya ba, sai dai saƙo da yake turo min cewar in yi haƙuri, abubuwa ne suka yi masa yawa. Shi ya sa ma, amma zai kira ni. Ni ma ina kiran shi cikin bacci. Na ji ƙarar wayata da faɗuwar gaba na tashi, sai da na kalli agogo na ga ƙarfe 2:40, sannan na ɗauki wayar na duba Sadiq ɗina na gani. Haka na furta a hankali, sannan na ɗaga wayar na furta amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ya amsa da cewa aminci ke ma, amincin Allah ya tabbata a gare ki tare da ke. Na tashe ki a bacci ko? Na yi rigingine tare da matsa filon nan a ƙirjina, na ce ka isa ka yi fiye da hakan ma. Ina jiyo sautin murmushin shi, ya ce tunaninki ne ya hana ni bacci, kewar muryarki ta dame ni, shi yasa na yanke shawaran kiranki. Na ce ni ma kewar ganinka nake yi, yaushe za ka dawo? Ya ce da gaske kina son ki gani kuma kina kewa na? Na ce ƙwarai kuwa, ganinka ya fiye min komai daɗi a rayuwata Sadiq ɗina. Ya numfasa, me kika tanadar min haka kafin na zo? Me kake so in tanadar maka mijina farin ciki na? Ya ce ke kaɗai nake so a rayuwata. Don haka na sake tausasa murya, ni taka ce mijina, zan zama mai binka a kowane lokaci. Ya ce na gode Hafsat, zan nuna miki kalar soyayyata, za ki sha mamaki na. Na katse shi, wace irin kala ce, faɗa mini man. Ya ce sai na zo za ki ga irinta a zahiri, yanzun nan zan sumbace ki in kin amince. Na ce ka wuce haka, bismillah. Sai kawai na ji sumbatarsa a cikin dodon kunne na, har cikin ƙaramin yatsa na sai da na ji shi. Masha Allah, ya yi masoya. Ya ce to ki yi bacci da ni da kuma mafarki mai daɗi. Na ce ba zan iya ci gaba da bacci ba, zan tashi ne kawai in nuna murna ta ga Allah tare da yin addu'a ya tsare mini kai ya kuma baka abin da ka je nema, ya dawo min da kai lafiya. Da sauri ya ce amin amin my sweetheart. Na ce ina, wannan suna bai mini ba, wannan sunan ai na Fadima ce, ni ma zan fi so ka saka mini suna nawa daban. Ya ce shi kenan. Kusan sekon 4 ya ɗauka sannan ya ce ki kashe wayarki. Na ce kai ne babba, kai ya kamata ka kashe wayarka. Ya ce na gode. Abin tamkar cikin mafarki, wai ni ce matsalolina suke ta kakkaucewa, suke ta kakkaucewa a hankali. Na tashi cikin farin ciki, na yi alwala, na zo na zube a gaban Ubangijina. Addu'a nake yi tare da nuna godiya ta ga Allah. Na yi wa mijina addu'a akan Allah ya dawo mini da shi lafiya, ya biya mishi dukkanin buƙatun shi na alkhairi tare da dukkanin musulman duniya baki ɗaya. Fata na gare ku kenan, Nema bin Hamza. A ɗaya ɓangare kuwa a cikin labarin Sanadin Boko, a gidan Rahama na biyo, na ce ta lissafo mini abubuwan nan da ta ce na yi amfani da su a da. Na ce ba zan yi ba. Ta dube ni, wani abu kenan? Na ce na amaren nan man da kika faɗa min.
Ta sheƙe da dariyar mugunta sannan ta ce, "Daɗina da gobe saurin zuwa. Yau ke ce da kanki kika zo neman abin da na yi ta binki ki karɓa kina gwasale ni? To ni ma ba zan bayar ba." Na yi ‘yar dariya sannan na ce, "Don Allah ki faɗa min." Na fito da memo da kuma biro da jakata daga jakata. Ta ce, "Da gaske kike yi ne? To shikenan, ai gara kan ma ki rubuta don ba za ki iya haddace su ba. Zan faɗa miki yanzun nan abubuwan da ya kamata ki dinga ci da kuma abubuwan da za ki dinga sha." Na ce, "To, fruit ne?" Ta yi mini listing ɗinsu, ta yi mini including ɗinsu komai, da na nono da zuma da madarar shanu, nonon rakum da kuma kokumba da gurji. Ta ce, "Duk kin rubuta?" Na ce, "Na rubuta, amma zan ta cin su ne a haka ko kuma yaya abin yake?" Rahama ta ce, "Za ki iya cin su a haka ma in kina buƙata, amma akwai waɗanda za ki haɗa, za ki iya haɗa wannan da wancan. Na bar ki, ki je dai ki gwada basiranki, tunda na ga kin ce ke mai basira ce." Na nitsu ina ƙara kallon abubuwan da ta lissafa sannan na miƙe tare da cewa, "Bari na tafi, kar ma ki yi bayanin ɗin. Kuma bana so Shaddad ya da ya same ni, amma fa ki sani zan baki mamaki. Ke da kanki sai kin zo gurina kina roƙo na faɗa miki irin sirrin nawa nima." Ta ce, "To za mu gani, za ki gani dai." Ni dai na tafi ina dariya. Na ce mai adaidaitan nan da ya kai ni kasuwa, ya ce babu komai. Duk abin da na rubuta sai da na siyo su. Ta kan kankana na fara, na fere kankanan nan tas. Bayan na markaɗa ta, na cire 'ya'yan cikinta a blender, na ɗauko kwakwan da na yanka ƙanana, ita ma na niƙa ta. Na daka rake, na yanka ta ƙanana, na fidda ruwan, na haɗa shi guri guda. Bayan na tace, ban tace ba ma sai da na zuba madara a kai, sannan na tace, na zuba madara na pink, na sake zuba zuma a kai, na sa ƙanƙara na jefa. A ranar shine abincin dare na. Da safe ma ina tashi na kawo garin alkama na, na dama shi da shi da madara mai kyau, na zuba zuma na mai kyau a kai. Bayan na dama shi ya zama kunu na sha. Da na dawo daga makaranta na dafa zogale, na yanka gurji a ciki, na sa ƙanana ƙanana, na kwaɗa shi da ƙuli, na zuba tumatir. Nan da nan na zauna na ci na ƙoshi, sannan na kora da kunun aya da dabino da kuma kwakwa da madara da zuma na wadda ya haɗu ya kauri, na sha na yi ƙat. Da daddare a wannan ranar kuma farfesun kaza na yi wadda ya kasance ruwa-ruwa. Na lamushe abina, na sha romon nan sai da na ji cikina ya yi ƙat, sannan na zauna ina cin apple. Lallai kan akwai ta Hafsat manya, lallai Hafsat da gaske take yi. To fa ƴan uwa, kun ji hadda wani wai ta sha romonta ta lanƙwashe ƙafa. Shan romon ma hadda lanƙwashe ƙafa ne? To koma dai meye, mu ci gaba a littafin Sanadin Boko don jin yadda za ta kasance. Washe gari ma haɗin kazan nan na amare na yi. To haɗin kazan amare. To mu ma dai za mu angwance mu ji ya kazan amare yake. Tamkar yadda na taɓa ji, tun daga ranar kuwa ruwan sha na ita ce shine waɗannan abubuwan. Duk abubuwan da Rahama ta lissafo mini na mai da su abinci na, abin sha na haka. Kafin sati ɗaya ni da kaina sai da na yadda cewa na haɗu, domin na ji canji a jikina. Kai, ina mamakin kaina ma idan na tuno irin kalaman da nake yi wa Abubakar idan ya kira ni. Shi kanshi Abubakar ɗin baya iya ɗaukar awa 3 ba tare da ya kira ni ba. Lallai na amince iya lafazi, kalma mai daɗi, magana mai kyau ga ɗa namiji yana sa mace ta mallaki mijinta. Nuna damuwa ga damuwar miji kuma tana sa miji ya ƙara son mace. Idan kika damu da damuwar shi, dole zai so ki. ‘Yar uwa, don Allah ki kula da kanki, ki kula da mijinki. Ana a gobe za su dawo. Na shiga kasuwa na yi cefanen duk abin da nake da tabbacin za a yi haka, duk da ba ni da tabbacin Kano zai sauka. Na damu ƙwarai ya zo, domin shirina da na yi wa kaina, abin da na yi ta ɗirka wa kaina ya fara damuna, domin fa idan aka ci gaba za a iya samun matsala. To fa Hafsat, to ni dai na kauce.
Ina a kwance bayan sallar la'asar na kira layin shi, ya ɗaga cikin sauri ya ce, "The only one, yaya ne?" Na ce, "My Hayat, don Allah ta nan za ka biyo ko?" Na yi maganan nan cikin sigar shagwaɓa. Ya ce, "Muna tare da Abba fa yanzu, zan kira ki anjima in mun rabu da shi, kin ji?" Na ce, "To." Ba a fi ko minti 10 ba ya sake kira na, "The only, kina ji na?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Muna tare da Abba ne, kin ga babu daɗi, ba za mu babu dama na taho, kuma Fadima tana sa ran zuwa na." Na ce, "Kai Hayat," cikin shagwaɓa nake magana, "ba fa a nan ka tashi ba, don Allah ka mini adalci mana na ganka kaɗai a rayuwana kafin ka wuce, ko baka zauna ba." Zai yi magana na ce, "Please Mr. Cool, ba na jin zan iya ci gaba da rayuwa muddin na yi kwana 2 ban ganka ba. Don Allah ka taimaki rayuwata, please and please, please, sorry." Sai na ji ya yi ajiyar zuciya tare da cewa, "To yanzu ya zan yi da Abba?" Na ce, "Abba ai ya san kana da mata a Kano, ya san ina nan. Salamu. Idan ka ce masa za ka zo Kano ne, ba na zaton cewa zai yi faɗa." Ya ce, "Ba na son a yi zargin cewa na fi son ki, amma dai zan yi dabara in zo, ko da ban kwana ba ne, mu ga juna sai na wuce." Na ce, "To, na gode Mr. Cool, sai na ganka." A wannan ranar da zai dawo ko makaranta ma na ƙi zuwa. Tun da safe nake ta haɗa mishi sinasir da miyar alayyaho da simma fish da dai haɗi masu daɗi da kuma meat. Kai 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 kai, da kuma abubuwa. Kai, ba zan iya muku wannan lissafin ba gaba ɗaya. Wannan lissafin sai na samu nutsuwa saboda kar na karya azumi na. Na yi fruit salad, na yi komai nawa, na sa juice ɗin nan da cucumber, sai kuma na yi masa coconut drink. Nan na shiga na jera masa komai, duk abubuwan da na tanadar masa. Juice ɗin ma na soma zuba masa ya sha, sannan na buɗe masa dukkanin abubuwan da na girka. Na ce, "To wanne zan soma zuba maka?" Sai da ya haɗiye yawu sannan ya ce, "Kowanne kaɗan nake buƙata a zuba min." Tun da ya soma yake faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. Na yi dace ƙwarai da gaske a rayuwa na samun mace kamar ki." Daɗi nake ji tamkar na yi tsalle, na yi tsalle. Sai na sake zuba mishi, na ce, "Ka ci kawai." Ya ce, "Don Allah ki bar shi haka, kada fa ki sa in kasa bacci." Na sirka mishi ruwan wanka, na ce kada ya yi wanka da na sanyi. A gajiye kake, za ka fi jin daɗin wanka da ruwan ɗumi. Ya ce to. Ɗaki ya shiga, ina daga waje ya buɗe jakar shi ya canza kaya, sannan ya ce, "Zo ki raka ni in kama masauki." Na ce, "Nan gidan bai yi maka kai bacci ba?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ke dai zo mu je mu dawo." Shahararren masaukin baƙin nan a nan muka je ya kama ɗaki ba tare da na ɓata rai ba. Bayan mun zauna a ɗakin ne a gado ya ce, "Ki ɗan yi mini murmushin nan mana mai daɗi na gani." To fa, murmushin ma akwai mai daɗi? Ni bin Hamza na ji sabon salo, wai kiran sallah da usur. Na ɗan harare shi da wasa. Ba ka ƙi kwana a gidana ba za ka ce in yi murmushi. Ya ce, "To ni nan a nan fa za ki taya ni kwana ke ma." Na zaro ido in ce, "Tab, in taya ka me? Tabɗi. Ai tun da na rako ka, don haka ka tashi ka mai da ni gidana kawai." Ya ce, "Tsoro nake ji ne kaɗai fa a ɗakin nan, wallahi ɗakin nan ya min girma." Na harare shi tare da cewa, "Dama can ai kai kaɗai kake kwana." Ya ce, "To ai yau na soma jin ina tsoro, gaskiya tsoro nake ji, ba zan kwana ne kaɗai ba yau. Ba kin ce kin min tanadi ba?" Na ce, "To ai na baka tanadin da na yi maka, ka ci ka ƙoshi." Ya ce, "Dama wannan tanadin shine tanadin na abinci?" Na ce, "Eh, shine." Ya ce, "Amma fa ba haka muka yi da ke ba." Na ce, "To ya muka yi kenan?" Ya miƙe ya ɗauko jakar shi, "To zo ki gani." Ya fitar da duk kayan jakar a can ƙasa, sai fito da wasu kaya na bacci masu shegen kyau wadda 'yan Indiya suke sawa. Baƙi ne da pink. Ya fito da pink ɗin ya ce, "Ki gwada wannan na gani." Na amsa na ɗaga ina kallo. Akwai kyau amma zai fi dacewa da sunan.
Ya dawo?
Zai fi dacewa da a kira shi tsirara. Na yi tsaye ina kallon shi yana mai da kayan, ya miƙe. Da Allah kawo ki gani na gwada miki tunda ke ba za ki iya ba. Na ce a'a, ni ma zan iya. Na faɗi haka ne na shiga toilet na saka, na dubi kaina. Anya zan iya fita a haka kuwa? Na yi ta maza na kama ƙofa zan buɗe, sai kawai kurum na ga ya riga ni buɗewa ya shigo. Na rintsa idanuna kurum ya ce kai tabɗijan, ai kuwa dole mu je in miki hoto. Ya riƙe ni muka fito, ya zauna bakin gado tare da ɗora ni kan cinyarsa. Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Abinda Abubakar ya shiga yi kenan. Nan take ya fara shafa ni da sambatu tun daga wuyana har sai da ya sauko kan ƙirjina, wanda ba za ka taɓa ce na shayar da wani yaro ba. Ya ruɗe ya shiga kisan ɗina ta ko'ina. A nan da ya dinga yaba mini, na bashi goyon baya. A goyon baya da na bashi ne tare da tanadin da na yi masa, ya dinga min surutai da sambatu wadda ban gane ma me yake cewa ba, sai dai numfashinsa kawai da nake ji. Kai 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 kai, daga wannan lokacin ma kuwa ni ma bin Hamza na tattara komatsaina na yi gefe domin in je in samu masauki na nema na daidai ni na kwana kafin kuma su huta in zo in ci gaba da kawo muku labarin. To fa wannan kenan a sanadin boko. Kai ba zan ma manta da wannan rana ba. San Abubakar da ƙaunar shi game da kishin shi suka ƙaru a gare ni. Kai na so in cuci kaina ashe a baya, kuma na yarda da cewar da mutane suke soyayya mai tsada. Soyayyar shi mai tsada ce a gare ni, amma fa na kula shi ma ya yaba da ni matuƙa. Nan fa muka yi magariba da isha'i muna ta tarairayar juna. Na ɗan kalle shi, ina kallon shi bai san na sani ba, ya kashe wayoyin shi duka. A taƙaice dai a nan muka kwana muna faranta wa junan mu rai cikin tsananin farin ciki. Ko ƙuda baya so ya sauka a jikina. Misalin ƙarfe 10 na safe muka dawo don 12 zai nufi Yola, amma sai muka buɗe sabon shafin soyayya a nan gida. A nan gidana ya yi ta luguguta ni yana zantuka iri-iri masu wuyar faɗa da wuyar ambato daga gare ni. Abubakar ya ringa sintiri tare da yabon Hafsat a cikin kalamai masu daɗi. A nan dai muka kwashe lokuta da dama, ba mu san lokaci ya tafi ba har sai da ya so ya makara. Ni kam da zai tafi har da kukana. Lallai ko su Hafsat manya. Ya lallashe ni da cewa jibi zai zo mu wuce Kaduna don ƙarƙare shari'ar nan da za a yi. Da ƙyar ya lallashe ni sannan ya tafi. Kwana ɗaya muka yi da shi. Nan dai da muka yi na kwana ɗayan nan, hakan ne ya sa na manta da duk wata damuwar da take damuna da take raina. Lallai Abubakar shi ne irin mijin da kowace mace ta ya kamata ta samu, wadda zai shagwaɓa ta, ya ririta ta, ya tarairaye ta, ya lallashe ta, ya so ta, kuma ya ririta ta har ma ta mance a duniyar da take. Ba wani ba za ta mance ba. Oh, su Hafsa sai sambatu ake, ni ɗan Hamza na ga duniya. Ya san so, ya san sirrin so, ya san yadda ake zama da mace. Haka ya tafi ya bar ni da kewansa, duk na rikice. Da daddare ina kwance tamkar in kira shi, amma sai na tuno can ma yana tare da matar shi. Kishi ya ishe ni, ya dame ni. Duk irin kulawar da yake bani haka zai bata kenan ita ma. Sai hawaye suka masu ɗumi suka sauko daga idanuna. Dama hawaye akwai masu ɗumi ne. Na ɗauko wayata ina kallon hoton da muka ɗauka ne da shi cikin soyayya da ƙauna irin ta masoya. Lokacin muna cin abinci cikin soyayya da tsokanar juna a masauƙinsa. Kawai sai na samu kaina da rubuta masa "I love you", na tura masa. Har na fara rubuta dogon saƙo na soyayya sai kuma na fasa, na ce abin da baka so a maka kai ma kar ka yi ma wani. Don haka sai na haƙura na danne. Kusan 12 sai ga kiran shi, da sauri na ɗaga, a hankali yake magana. Ina zaton matar shi ta yi bacci ne ko kuma ta ɗan fita oho. Ya ce the only, kina ji na? Na ce eh. Ya ce na ga saƙonki, ina son ki sosai, ba zan manta da ƙaunar da kika shayar da ni ba. Kin jiyar da ni daɗi mara misaltuwa, kin jiyar da ni daɗi matuƙa. Ina tunanin kasancewa tare da ke. Ki yi bacci kin ji? Cikin maraireta na ce ba zan iya bacci ba Mr. Cool. Yaushe za ka zo don Allah? Ya ce zan kira ki anjima kin ji ko? Na ce to. Ya ce shi kenan.
In kin kasa bacci ki tashi ki yi mana addu'a, Allah ya sa mu samu baby. Na ce, "To Mr. Cool, I miss you." Ha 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 ha, su Hafsat manya an hau duniyar sama an gaza saukowa. To ya rage naki, ni ma bari na je na ga Humaira ta, kafin nan zan tafi shan shayin 'yan Indiya. Barkanku da shan ruwa, sallah dai ya karato. To don haka ina yi muku barka da sallah. Muna nan a littafin Sanadin Boko fa, kar ku manta, don na san wannan labari ya yi daɗi za ku iya mantawa daga duniyan da kuke ma. Ƙarshe na Taraba ya bar Taraba, na Kano ma ya bar Kano, yayin da na Yola zai tsinci kansa a Kaduna, na Gombe kuma sai ta Allah. Wannan kenan. Mu dai ci gaba a littafin Sanadin Boko yayin da na san Anti Haliman tamu ta yi nisa. To ni ma bari na yi tattaki na bita kuma gare ku. Ku nemi mai muku jagora, domin na ga shi ma Sadiq Abubakar namijin ya ji jiki, namiji wani ya koma namiji 11. To duk da haka dai ina ga ba zai gaza muku jagora ba. Hakan kuwa na yi, da na yi alwala na ɗauki Alƙur'ani na soma karatu. Nan take na samu nutsuwa sai da na yi kusan awa 2. A ƙarfe 2 na dare ya kira ni, "Me ya hana ki bacci, the only one?" Na ce, "Tunaninka mana." Ya ce, "Ni ma fa kina raina Hafsat. Kin dan ban san yadda zan same ki ba. Lallai da ban same ki ba da na yi babban asara." Na ce, "Wai ai ba kai ba ne, ni ce zan yi babban asara a rayuwa, domin samun irinka akwai wuyar samu a cikin maza. Ba ga mu nan ba, ai mun fi shi ma. Domin idan za a tara maza da yawa sai an tona, wasu ba za su gane ba, sun fi kallon kyan fuska. Haƙiƙa suna zaɓen tumun dare ne." Na yi dariya sannan na ce, "Ka kwanta, domin Anti Fadima ma ba za ta so mu yi doguwar hira lokutan kwananta ba, ni ma haka ba zan so ba, sai da safe." Ya ce to. Sai na tashi na sake ɗauro alwala, da na duba ƙarfe 2 na zo na fara na filfilu, don wannan sallar tana da muhimmanci a gurin duk ɗan musulmi. Idan har mutum zai tashi ya yarfe baccinsa, ‘yar uwa, ɗan uwa, ku gwada ki tashi a daidai wannan lokacin ki faɗa wa Allah buƙatunki. To duk wanda zai haka kuwa duk wata matsalansa za ta kau, Ubangiji zai yaye. Ya Ubangiji Allah, ka yaye mana matsalar mu. Kada fa ku manta, Ubangiji da kanshi yake cewa duk mai buƙata ya tashi ya tambaye shi, shi kuma yayi alƙawari zai biya mana. Wannan kaɗai ya isa ka tsare, babu boka babu malam, ga matsalolina a hankali duk sun warware. To Allah ka yaye mana dukkanin matsalolinmu. Amin. Albarkan nabiyin rahamati. Ranar da ta kasance ranar Lahadi kuwa, ranar ne zai zo, cewa ya yi masa tuwon semovita, sai kuma masa jus ɗin nan da shinkafa, miyar ɗanyen kuɓewa na yi masa, ta ji busasshen kifi da nama. Na masa jus ɗin nan na shinkafa, irin su kunun aya da duk abin da nake niƙewa na niƙe na sha, mai dabino da kwakwa da zuma, wadda wando da riga na ci sabi wadda na siyo su. Da ina zaton ba zan iya saka wando da riga ba, amma daga baya sai na cije kawai. Na ji an saboda in ka ji ana cewa mutum wai baka iya kukan mutuwa ba, to uwarka ce bata mutu ba. Lallai kuwa ni fa ba zagin ku nai ba. Da kaɗan ya wuce gwiwata wandon nan, rigar ma ta ɗame ni. Kallo na yayi ba kaɗan ba tun da ya shigo. Na masa oyoyo, da ƙyar na ɓamɓare shi daga jikina saboda yadda ya riƙe ni. Jikinsa gaba ɗaya ya sanyi don kawai na yi masa shimfiɗa. Ya ce, "Yaya aka yi ne kika san ina son shiga ta irin wannan na English wears?" Na ce, "Duk abin da kake so a ƙwayar idonka nake karantar shi." Masha Allah, yayin da ni kuma ɗan Hamza a Nobel nake karantar shi. Ai ba kallon kawai nake maka ba. A ranar dai haka muka ciyar da junanmu abinci, sannan muka shiga wani sabon shafi. Daga baya kuma muka yi wanka muka ɗunguma zuwa gidan su Rahama. Shaddad kuwa sai tsalle yake da ya gan mu. Za mu tafi ya taso ya bi mu. Har za mu wuce mu tafi da shi sai Abubakar ya ce, "Shaddad, ka yi haƙuri, unguwa za mu je, amma gobe za ku taho da uncle ɗinka Na nan gidan. Ya ce to, muka dawo nan gidan, a nan muka kwana. A zahirin gaskiya, duk macen da ta samu namiji kwatankwacin Abubakar Sadiq, to fa ta gode wa Allah. Mamaki na ɗaya, yadda ya iya kula da mace ta kowane irin fanni. Abubakar ya haɗu. Ba kaɗan ba. Asubanci muka yi tare da su Sagir. Sagir ne yake tuƙa mu, shi da Abubakar suke gaba, yayin da Rahama da ni da Rahama da Shadar muke baya. Sagir na ta zuba mana hira don shi Abubakar ba mutum ne mai surutu ba. Tabɗi, to ni kan nawa Abubakar Sadiq namijin ɗin surutu ne kaman a kukuturu. Sai dai mun haɗa ido da shi, da zarar mun haɗa ido ta madubi sai ya kashe mini ido ɗaya mu yi murmushi. Ana cikin haka har Rahama ta gano mu ta ce, tabɗi, kai kada fa wannan soyayyar naku ya dame mu fa. Kun bi kun hana mutane saƙat, wai ku kuna nuna mana kun iya soyayya. Na ce to, kuma ba sai ku nuna mana ba in kun iya. Muna isa kotu ta cika maƙil. Lokacin da hankalina yake tashe, gani nake yi shikenan za a ƙwace min ɗana. Bayan gabatarwa, alƙali ya buƙaci a fito da yaro. Muka fito, ya ce ina yaro yake? Aka fito da shi. Ya ce to, a musulunce za mu yanke hukunci kamar yadda addininmu na musulunci ya tanada, tunda dukanmu musulmai ne. Duk muka amince. Alƙali ya yanke cewa duk da cewa fyaɗe aka yi mata har ta samu ciki a haka, to ɗan nan ba na sunna ba ne, ma'ana ba ta hanyar aure aka haife shi ba. To don haka in mace ta yi ciki a irin wannan yanayi, cikin shege, ɗa nata ne a addinance, a shari'ance. Ba za a danganta shi da uban shi ba, ba za a danganta shi da namiji ba, saboda sai da yardarta. Don haka wannan ɗa nata ne. Sai dai shawaran da za mu iya bata ita ce ta ba ma wannan mutumi ɗan, saboda za ta fi mutunci a gare ta. Haka kuma shi ɗan, ko kuma a ba wa yaro zaɓi, duk wanda ya zaɓa a tsakaninsu ya wajaba zai bi ubansa shi kenan, idan kuma uwarsa zai bi shi kenan. Sannan hukuncin fyaɗe kuwa, tunda dai bai taɓa aure ba, to hukuncin da za a masa shine bulala 100 a shari'ar musulunci. Nan suka soma kuka. Mom ta ce ina ta zo tana kuka tana roƙona wai in ba su haƙuri, in yafe musu, in ba su yaro. Na ce gaskiya ba zan iya ba da ɗana ba. Shi kuma daɗin su ya samu alƙali ya kira su suna roƙona akan wai tun da gashi za a dake shi a masa bulala 100, gashi ba shi da ƙoshin lafiya, a yi haƙuri. Abubakar ya ce to yanzu dai na ji, in dai har haka kuke so, abu ɗaya ne za a yi. Idan yaron nan ya yi hutu za a kawo shi wurinku, saboda dalilai biyu, ya san uban shi, ya san dangin uban shi. Idan kun amince da haka shi kenan. Suka yi ta godiya, muka kame kanmu. Daga nan shari'a ta ƙare, muka wuce. Bayan mun je gidanmu kowa na taya ni murnar nasara. Daga nan muka koma Kano. Na gama jarabawa ta, sakamako ta fito, murna ba a magana. Yanzu saura sabis. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a Sanadin Boko. Wannan kenan. Nan shine wannan. Don haka za mu dakata a nan. Kasancewar na hango magariba ta yi, ana dab da shan ruwa, to zan gudu na je na sha ruwa. Ina yi muku barka da shan ruwa. Za mu dakata a nan, sai kuma a ci gaba kuma littafi na ƙarshe, littafin Sanadin Boko. A sha ruwa lafiya. Ni dai na sha nawa ruwan. Da yanzu ma haka karo nake da ƙwaryan abinci gare ku.
Wannan ɗan iskan ma bari in kira shi. Zai ci abincin nan, in ya ƙi kuma wallahi muka fita gidan da shi kenan.